A sauraro dai, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin kallon wannan cikakken bidiyon da kuka ga yadda 'yan ta'adda da 'yan haramun kamar yadda suka sako wannan bidiyon ɗauke da mata akalla, wanda matan adadin ya kai mutum 500, wato zallan mata ne da kuma tsofaffi a cikinsu, gami da kuma ƙananan yara, wanda 'yan tada kayan bayan suka yi awon gaba da su a yankin Maiduguri, wato can yankin jihar Borno. Wanda da tabbas a cikin 'yan kwanakin nan dai yawan ta'addanci da kuma harare gami da kashe manya-manyan sojoji, abun fa ya fara zama ruwan dare a yankin jihar ta Borno din. Wanda dai a halin da ke ciki a yanzu haka dai an yi nasara wasu manya-manyan sojoji, wanda wannan mummunar farmaki da 'yan tada kayan baya suka kai sai da suka kashe General Useni, wanda a halin da ke ciki tuni da Janar Usaini ya riga da ya bakunta lahira, inda muke roƙon da Allah ya ji kansa. Isa dai masu sauraro, zan mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin munanan hare-hare da 'yan tada kayan bayan ke ci gaba da kaiwa a yankin jihar Borno da ke gabashin arewacin ƙasar ta Najeriya. Bayan idan mun sako muku cikakken wannan bidiyo, za dai ku ji irin yadda 'yan tada kayan bayan ke magana da kuma irin yadda matan da aka yi garkuwa da su su ma suke jawabi tare kuma da kiran mahukunta. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyo, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan chata mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu ne dai Jama'atu Ahlus Sunnati Lid-Da'wati wal Jihad a ƙarƙashin jagorancin Imam Abu Umaimah Muhajir hafizahullah. To nan dai ba komai ba ne, mun taru ne a nan domin gabatar da wasu abubuwa dai ɗaya, biyu zuwa uku. Alhamdulillah, insha Allah za mu gabatar da wani sako ne zuwa ga gwamnatin Najeriya a bisa bukatan da 'yan Borno South East Alliance, da fatan na faɗi daidai, suka buƙace matan Ngoshe suna so su gani. To ga sunan dai suna nan a cikin koshin lafiya. Ba mu yi musu komai ba, ba mu cutar da su ba, mun riƙe su dai tsakaninmu da Allah, ba dun komai ba ne, saboda addini ne ya umarce mu da hakan. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda 'yan Borno South East Alliance, da fatan na faɗi sunansu daidai, suka nima mu yi bidiyon su su gani a bisa umarnin shugabanninmu, gashi nan dai za mu ba su mic su ma su yi magana kuma ku gansu da idonku. Alhamdulillah, ga sunan dai matan, ga sunan zuwa ga Borno South East Alliance wanda suka nima mu sa baki a cikin al'amarin. Me za ki fara game da rukon da muka yi muku, kuma meye bukatan ku zuwa ga gwamnatin ku na Najeriya?
Da farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa muka zo wannan wajen. Alhamdulillahi, mun gode. Mu mutanen Ngoshe ne, daga garin Ngoshe ne wannan jarrabawa da kaddara ya same mu. To alhamdulillahi, gashi nan muna nan cikin koshin lafiya da 'ya'yanmu da mata da kowa da kowa da sauran tsofinmu gabaki ɗaya, muna nan cikin koshin lafiya. Wanda ba su da lafiya, alhamdulillah, sun ɗan ji rauni, mara lafiya an yi musu magani, an ba mu kulawa. Yaranmu wasu sun zo babu riga, babu wando, babu kaya, an yi musu sutura, alhamdulillah, an ba wa 'ya'yanmu kayan sawa, an ba mu wajen kwanciya, ana ba mu abinci, alhamdulillah, muna cikin kulawa.
Wane kira za ki yi ga gwamnatin Najeriya bisa zaman ku a nan, kuma wane buƙata ne kuka nema ta yadda Borno South East Alliance suka shiga tsakani? Wane kira za ki yi ga shugabannin ku? Za ki yi ambato shugabannin ku ɗaya, biyu zuwa uku, da yake mu ba sunan su ma muka sani.
To alhamdulillahi, zaman mu dai a nan babu matsala, babu komai. Sai dai kuma muna cikin tunani da kuma wasu tashe-tashen hankula saboda na rashi na 'yan uwanmu da muka yi, jirgi ya kakkashe mutane, wasu kuma abubuwa ya same su daban-daban. To muna cikin tashin hankali, muna cikin tunani. Su da suke can suna cikin tunani, suna cikin tashin hankali, wasu ba su ma san muna raye ko ba ma raye ba. Amma alhamdulillah, gashi za a yi bidiyo a tura musu.
To wannan bidiyon muna turawa duniya ne su san cewa kuna nan a cikin koshin lafiya. Wani kira ne za ki yi, kuma da wani koke-koke ne kuka yi a baya, kuma gashi nan ma kuna kan yi, wani kira za ku yi? Na ce ki ambace sunayen shugabannin kuɗin ɗaya, biyu zuwa uku, da yake mu ba sunan su muka sani.
To, muna kira ga shugabanninmu ga baki ɗaya na Najeriya, tashi daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, sannan da gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum, da senator mu na jiha na South Borno Mohammed Ali Ndume, da chairman na Gwoza Local Government Abba Kawu, sannan da House of Rep Babawo, da manya-manyan shugabanninmu na ƙasar Gwoza su Professor Suleimanu Bello. Muna kuka a kawo mana ɗauki da tallafi da agaji. Gaskiya mu muna so mu koma wajajenmu saboda ba mu saba zaman nan ba. Yanayin rayuwarmu da na can da na nan daban ne. Yaranmu ma suna cikin tashin hankali, mu mata muna cikin tashin hankali, iyayenmu a can ma suna cikin tashin hankali. Waje ne da baka saba zama a ciki ba, gaskiya zai baka wahala. In san samu ne, muna so a sa baki, a taimaka, a tallafa, a mai da mu wajajenmu, mu je mu ga 'ya'yanmu da iyayenmu da kuma kowa da kowanmu.
Masu sauraro, kamar yadda kuka gani kaɗan daga cikin wannan faifan bidiyon da 'yan tada ƙayan baya ta 'yan haramun suka sako, kun ji ga irin yadda suka yi awon gaba da mutane. Wai yanzu ƙasa dai ƙasa ce mai gwamnati, kuma ƙasa ce da dimokuraɗiyya take ci, amma ku duba irin tarin mutane da 'yan bindiga 'yan tada ƙayan bayan nan suka je so kwashe su. Ba fa an ɗiba sati ba ne, a'a, a cikin fa iya dare ɗaya ne, a cikin 'yan awanni wayannan mahara suka samu nasarar karkata wayannan tarin 'yan mataye wanda yawansu ya kai mata sama da mata 500, tare kuma da ƙananan yara gami da tsoffi a cikinsu, kuma duk a cikin arewacin Najeriya. Tabbas dai wannan al'amarin arewacin Najeriya, lamarin yadda ta'addanci ke ci gaba da ƙara zama ruwan dare a arewacin Najeriya, abin na ci gaba da ƙara cewa al'umma tuwa ƙwarya. Domin fa halin da ake ciki dai, mummunan harin da 'yan bindigan suka kai, sai da suka kai harin da ya janyo kisan Brigadier Janar Useni Brema, wanda shi ma dai yana ɗaya daga cikin waɗanda 'yan tada ƙayan bayan suka kashe, wanda za mu ce dai a cikin 'yan kwanakin nan 'yan tada ƙayan baya suna yawan kashe manya-manyan Brigadier General na rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya. Bayanai na ci gaba da fitowa dangane da batun kisan babban kwamandan ƙaramar rundunar sojin Najeriya ta 29 Joint Task Force, wato Brigadier da ake aiki ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai, Brigadier Useni Brema. Rahotanni sun ce kwamandan rundunar ya mutu ne lokacin da 'yan tada ƙayan bayan suka wani mummunan hari a sansanin soji da ke jagoranta a garin Benisheikh na yankin ƙaramar hukumar Kaga da ke jihar Borno. Wanda da za mu tsaya cikin 'yan kwanakin nan maharan suna yawan kai hari har cikin sansanin soji, domin fa yanzu fa maharan sun ma daina zaman jira sai sojojin sun kai hari, a'a, yanzu su da kansu ne fa suke kai hari har cikin barikin sojoji. Domin a baya ga na Ngoshe, ga na abubuwa inda aka je Ngoshe aka yi mummunan barna da kuma kashe jami'an tsaro, ga wasu irin harhare da 'yan tada kayan bayan suke yawan kaiwa zuwa sansanin sojoji, ga kuma wanda ya faru inda aka kai sansanin sojoji na Benisheikh inda ke yankin karamar hukumar Kaga a jihar Borno. Ɗaya daga cikin jagoran al'ummar yankin, Zanna Lawan Ajimi, ya shaida wa gidan jarida cewa Brigadier Janar Brema na daga cikin sojojin da 'yan ta'addan suka kashe a lokacin gumurzun. An kashe shi ne a harin. Mun tabbatar da haka daga majiyar soji da kuma jami'an haɗin gwiwa na farar hula, wato JTF, waɗanda suka kai ɗauki bayan faruwar lamarin. Akwai farar hula ɗaya da shi ma ya rasu, yayin da guda ya samu rauni, a cewar Ajimi. Sun kai hari garuruwan Benisheikh da Ngamdu da ke yankin ƙaramar hukumar Kaga. Sojojin sun samu nasarar kashe 'yan bindigar da dama a garin Ngamdu. To sai dai cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran ayyukan soji a shakwatan tsaron ƙasar, Manjo General Michael Onoja, ya fitar a ranar Alhamis, ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 12:30 na dare a cikin shalkwatan ƙaramar rundunar soji da ke garin Benisheikh, inda 'yan tada kayan bayan suka kai wannan mummunar aika-aika. Sanarwar ta ce dakarun ƙasar sun samu nasarar daƙile wani mummunan hari da 'yan ta'addan suka kai wa ɗaya daga cikin sansanin soji a jihar Borno. Manjo Janar Onoja ya ce 'yan bindigar sun yi yunƙurin shiga sansanin, inda ya ce sojojin rundunar ta 29 Task Force Brigade sun mayar da martani da abin da ya kira ƙwarin gwiwa cikin ƙwarewa da ƙarfin makamai, inda suka tilasta wa 'yan ta'addan ja da baya. To amma sai dai kuma wasu bayanai da kuma wasu bidiyoyi da suke yawo, an ga irin yadda 'yan tada kayan bayan suka aiwatar da mummunan ta'asa tare kuma da ƙona motocin mutane.
Janar Onocha ya ce Birgediya Janar Brema ya jagoranci dakarunsa wajen farwa 'yan bindigar, lamarin da ya ce ya sa 'yan bindigar haƙura da muradinsa tare da tserewa suka bar wasu daga cikin makamansu. Sai dai abin takaici, lamarin ya haifar da rasa rayukan wasu gwarazan sojoji da suka mutu a ƙoƙarinsu na kare ƙasar tasu ta Najeriya. Manjo Janar Onocha bai bayyana sunayen da adadin sojojin da suka mutu ba, sai dai ya gargaɗi al'umma kan yaɗa labaran mutuwar sojoji bisa ƙa'ida da tsarin aikin soji. Muna martaba dakarun da suka mutu, don haka muna kira ga al'umma da kafofin yaɗa labarai su riƙa bari rundunar soji suna sanar da iyalan waɗanda suka mutu a hukumance kafin fitar da kowane ƙarin bayani, kamar yadda wato Manjo Janar Onocha ya dai bayyana. Haka kuma muna kira ga al'umma su yi watsi da rahoton marasa tushe da ba tabbatar ba da ake yaɗawa shafukan sada zumunta, saboda hakan na karya gwiwar sojoji a yaƙin da suke da matsalar tsaron ƙasar. Sai dai kuma a cikin 'yan kwanakin nan fa dubbannin 'yan Najeriya ne da kansu suka fito suka fara tar da Allah wadai da irin yadda yanzu halin da ake ciki ma sojojin da al'umma suka dogara da su waɗanda za su iya ba su kariya. To amma fa a yanzu sojojin ma karan kansu ta kansa suke, domin a yanzu ana yawan kashe jami'an tsaro kama daga 'yan sanda, jami'an CTF da Mopol da dai jami'an sojoji. Kuma yanzu ta kai ta kama ba ƙananan jami'ai ake kashewa ba, manya-manyan jami'ai ake kashewa, hatta da su Brigadier General da General su ma duk ba su tsira ba. Domin kwa kwanakin baya kashe babban General, General Uba, shi ma dai ya tada hazo, amma kuma ga abin ya tafi a banza. Sannan kuma gashi yanzu haka an ƙara kashe wato General Usaini Brema, wanda duk dai yawancin su ake kashe su ne a can yankin jihar Borno da ke a arewacin ƙasar ta da ke a can gabashin arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda wannan al'amari yake ƙara jefa dubbannin 'yan Najeriya a cikin wani hali, musamman ma 'yan arewaci, irin yadda sa ga manya-manyan sojoji ma kashe su ake. Sannan kuma a yanzu a ce wai 'yan tada kayan baya za su iya shiga har cikin barikin sojoji su tarwatsa bariki, su kashe na kashewa, sannan kuma su ƙara shiga gari su ƙara yin awon gaba da mutanen da suke buƙata. Inda wasu na ganin cewa fa tabbas fa wannan al'amari matuƙar fa idan gwamnati ba ta yi sai ta tsaya tsaye domin shawo kan wannan matsalar ba, to fa tabbas nan gaba kaɗan ƙasar Najeriya fa za ta iya shiga cikin wani hali irin abubuwan da suke faruwa a wasu ƙasashe. Manjo General Onocha ya ce harin alama ce na yadda 'yan ta'adda suke jin haushin kashe-kashen da ake yi wa mambobinsu da sojoji ke a baya-bayan nan da kuma karuwar hare-hare da sojoji ke musu. Sai dai a watan Nuwamban shekarar da ta gabata ƙungiyar ISWAP ta kashe Brigadier Janar Musa Uba bayan kama sha wani kwanton ɓauna da suka yi, wanda tabbas kashe Brigadier Janar Musa Uba abin ya yi gagarumin matuƙar baiwa 'yan Najeriya mamaki. A cewar babban janaral kamar Janaral Uba har a iya bari har a kama shi kuma da iya kashe shi, to ina kuma ga fararen hula. Kafin kisan Brigadier Janar Brema, jami'in soji mafi girma mukami da aka kashe shine Brigadier Janar Uba a shekara ta 2025. Ƙungiyar masu ikirarin jihadi da suka hada da 'yan haramun da ISWAP na kai wa sansanin sojoji a arewa maso gabashi yawan farmake-farmake. Jihar Borno da ke yankin ta kasance cibiyar ayyukan waɗannan ƙungiyoyi fiye da shekaru 10. A watan da ya gabata wasu jerin harare bamamai a birnin Maiduguri sun kashe fiye da inda yawancin hararen da suke kaiwa yana janyo mutuwar mutane da dama. A watan da ya gabata wasu jerin harare bamamai a birnin Maiduguri sun kashe mutane fiye da sama da mutum 20 tare da raunata wasu da dama, lamarin da ya haifar da ƙarin fargabar tsaro a wannan yankin. Amurka, wadda ta fara haɗin gwiwar tsaro da Najeriya, ta umarci 'yan ƙasarta da su fice kwata-kwata daga cikin Najeriya saboda duba da irin yadda saboda matsalolin tsaro da suka hada da ayyukan 'yan ta'adda da tashin hankali da kuma garkuwa da mutane, wanda hakan ne ya sa ƙasar Amurka ta umarci 'yan ƙasarta da su fice daga cikin ƙasar ta Najeriya. Lamarin sai dai kuma halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar Najeriya wato Tinubu ya jajanta wa iyalan sojojin da suka mutu. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya jajanta wa al'ummar ƙasar kan kisan da aka yi wa sojoji a harin na garin Bani Sheikh. Ya ce ina mika saƙon ta'aziyya ta ga iyalan jajirtattun sojojinmu ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Usaini Omo Brema waɗanda suka rasa rayukansu wajen kare ƙasarmu a jihar Borno, kamar yadda shugaban ya bayyana a wani bayani da ya fitar a ranar Alhamis. Sai dai shugaba Tinubu da rundunar sojin ba su fito ƙarara suka tabbatar da kisan Birgediya Usaini Brema ba, amma dai ba su musanta harin ba. Tabbas zai karuwar ayyukan masu ikirarin jihadi da kuma yadda karuwar harare ke ci gaba da ƙara ta'azzara a arewacin Najeriya. Masu bincike sun tabbatar da karuwar matsalar tun shekarar da ta gabata. Birnin Maiduguri ya fuskanci hararen 'yan ƙunar bakin wake a watan Disamban bara wanda ya kashe mutane da dama da harare a birane da kuma ƙauyukan jihar. A ranar Laraba ma'aikatan harkokin wajen Amurka ta fitar da wata sanarwa da a ciki ta buƙaci ma'aikatanta Su bar Abuja saboda ƙaruwar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar, yayin da ƙungiyoyin ta'addanci suka mayar da hankali kan yankin arewa maso gabashin Najeriya. Masu iƙirarin jihadi daga ƙasashen yankin Sahel na samun ƙarin wurin zama a yammacin ƙasar, inda ake samun ayyukan 'yan fashin daji waɗanda ke mamayar ƙauyuka da tasar manoma da makiyaya da masu haƙar ma'adanai. A makon nan kaɗai an samu rahotannin mutuwar aƙalla sama da mutane 90 sanadiyar hare-hare, ciki har da waɗanda aka kai jihar Kebbi da 'yan sanda suka ɗora alhakinsa kan ƙungiyar Mamuda mai alaƙa da Al-Ƙa'ida. Sauran hare-haren sun haɗa da waɗanda aka ɗora alhakinsa kan 'yan fashin daji da ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ta ce sun riƙa kai farmaki kan ƙauyuka ɗaya bayan ɗaya har na tsawon kwanaki 3 ba tare da samun ɗaukin sojoji ba. Fada Illa Vincent Iko, jagoran ƙungiyar CAN na ƙaramar hukumar Shanga a jihar Kebbi, ya ce akalla sama da mutum 1,900 ne aka raba da muhallansu sakamakon hare-hare. Jihar Kebbi, wadda ke kan iyakar Najeriya da Benin da Jamhuriyar Nijar, tana yawan fuskantar ƙaruwar hare-hare, musamman ma masu iƙirarin jihadi tun a shekara ta 2025, irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da yawan kai munanan farmake-farmake da kuma ci gaba da kashe mutanen da ba su ba su gani ba, wanda 'yan Najeriya dai suna ci gaba ne da ƙara kuka akan cewa ga lokacin zaɓe ya karatu, amma kuma an gaza kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda mutane da dama ke ci gaba da addu'a da kuma roƙon Allah da Allah ya kawo sauƙi, inda wasu na ganin cewa fa wannan abin da ke addaban Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, matsalar taɓarɓarewar tsaro, gwara kawai a koma a ci gaba da yi wa Allah koke-koke, a ci gaba da kuka ga Allah Subhanahu wata'ala, a ci gaba da addu'o'i, domin Allah kaɗai shine kaɗai zai iya kawo sauƙi. Domin lamarin ta'addanci a Najeriya, za mu iya cewa abin na kwan gaba kan baya, duk da gwamnatin Najeriya da kuma jami'an tsaron Najeriya suna bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin tabbatar da tsaro, amma kuma wasu 'yan Najeriya da dama suna bayyana irin halin kunci da mahara da 'yan fashin daji da 'yan tada ƙayan baya ke yawan jefa su a ciki. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya.